Girma mafi girma a halitta ba. Shine ya ce akramul khalqi, shine mafi girman halitta. Yace ya man, ya ce walam yaliqa rasulullahi jahaka bi izal karimu tahalla bisul mantaqi. Yace jahaka bi alhurmaka ma'aiki sallallahu alaihi, ma'ana ina kamun kafa da alhurmaka. To walan yaliqa, kada ta yi min kunci lokacin kai rasulullah sanda zan ce Allah ayi don annabi. Kuma ko yanzu kai ka sani, inda zaka ce don annabi, to almajiri ma ce don annabi aka yi mishi, balantana kowaye inda ya ce don annabi sai an yi masa. Wanda yake ce ba haka shi wannan matsalar ta daban. An san da ɗin nan da kowa ya yarda da cewa ana yi don annabi. Yace ya Ubangiji, ya Allah, ya ce walan ya ma'aiki ja haka bi alhormarka, walan yalika, kada ka yi kunci gare ni ya rasulullahi. Izan yayin da alkarimu sarki, alkarimu shine Allah sarki, ta halla da ya tajalli bismi muntaqi, sadda yayi tajalli da sunan nashi almuntaqim. A yan wuta suna kiran sunan Allah almuntaqim, saboda an kaji an ce almuntaqim to ba sauƙi yau bale gobe. To a lahira ko kaga shi wanda a cikin wuta, to shi kai ina maganar rahama tare da shi. To lokacin da Allah ya sa wannan riga ta almuntaqim, to lokacin ni kuma ina neman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine gatana. Sadda Allah ɗauki wannan sunan amfani da shi, shine shi kuma Busiri amfani da wannan sunan. Yace fa inna min judika dunya wa dabratuha wa min ulumika ilmal lawhi wal qalami. Yace ka sani ku yan adam da duniya da lahira ita ce dabratuha, kishiyar duniya. To duka abin da suke da su fa an samu ne daga, an same su ne daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa san dai wancan hadisi na Jabir. Yace to wa min ulumika ilmin lawhi wal qalami, ilmin nan na lauhi allo wanda aka rubuta ma kana wa ma yakunu, ko bi kana wa ma kana, abin da aka rubuta da abin da zai zamo a lauhin, wal qalami, da alqalamin da ake rubutawa gaba ɗaya. Wa min ulumika, yana daga ilimin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma nan suka ta kai da kawo a ce ya za a ce wa ilimin lauhil qalam, ilimin allo da ilimin alqalam, wai a ce wai ilimi ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga ilimin shi ne. To wanda kuma in mutum ya sani, ai shi a lauhul mahfuz bakin abin da aka rubuta da shi abu ne wanda farkon halitta, tun daga kannan ai halitta aka yi halitta, sai kuma aka mutu, dan wuta ya shiga wuta, dan aljanna shiga dan aljanna, shikenan bakin abin da ya kawo kenan. Tunda ai abada ba ta da fasara, baka an kawo abada ba. To shi ko annabi Muhammad ya san har abadan gaba ɗaya. Kaga kenan daga ilimin sa ne, wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Sannan ina mun tuna wancan hadisi na Jabir, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda yake cewa wa an Jabir radiyallahu anhu qala qultu ya rasulullahi, ya ce akabirni man awwal khalqi qabla khalq Allah ta'ala, ka gaya min wani abu wanda Allah ya fara halitta gabanin halicci komai. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna Allah ta'ala khalaqa khalqan qabla al-ashya nuru nabiyyika ya Jabir. Yace Allah ya halicci hasken annabinka ya Jabir, wa min nurihi, daga kuma hasken shi ne, waja'ala nurahu yaduru haythu sha Allah fi qudratihi. Yace sai Allah sa wani haske yana jujjuyawa cikin kudurar shi, sannan ba komai ba komai. In kace to lokacin kan kace an halicci annabi Muhammadu hasken shi, to yana sai a ce yana cikin zatin Allah. Sannan kuma ya ce ba a halicci alƙalami ba, babu allo, ba wuta, ba aljanna, ba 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 ba, kowa san dai wannan dogon hadisin. To kaga ashe shi alƙalami, an kafa wannan hadisin, a alƙalami an samo shi ma kashi na huɗu kenan sai aka samo shi. Ashe ka kuma an ka ce alƙalami, kowa ya sani. Yau an ka ce mutum yana da comment ɗin shi, yanzu ga su Habibu nan yana littafin da yake rubuta, kila wanda yake bi bashi da gumi da ni. To an kai in ka ɗauko alƙalami da biro zaka rubuta, to na tabbatar da alƙalamin nan da takardar zaka rubuta, abin nan da zaka fara rubutawa ya riga su a gurinka. Ah, ban san ko an gane ba. In mutum kaga littafin bashi, ai sai ka jiya ina bin kaza, shekaran ina bin kaza, sannan ka ashe ka ga rubutun da kake yanzu, tunanin abin da zaka rubuta ya riga alƙalamin. To kaga ashe wa min ulumika ilmin lawhi wal qalami ba wai abun mamaki ba ne a gurin inda aka ce sai dai mutum wanda yake da kaikai zuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mala yake cewa ya nafsu la taqana min zallatil azma innal kaba'ira fil ghufrani kallamani. Yace ya rayuwa ta, in dai har kada ki yanke, la taqana min rahmatil alqur'ani ne, kada ki yanke ƙauna daga rahama ubangiji. In dai aka ce rahama, duk girman zunubi, komai girman zunubi, komai girman shi, kowane iri ne, ƙarshen lalacewa dai shaidan da zai tuba ya dawo, wallahi sai Allah ya gafarta. In dai zai dawo ya hoke da annabi Muhammad, wallahi sai ya yi fudu. Yace la taqanadi, kada ki yanke ƙauna min zallatin, daga kurakure azamat wanda ya fi ƙarfi mutum ya zo ya kaza ya kaza, sai kai Ai shi ya san lahira ba sauƙi, kawai dai ya ci gaba da aikin shi.